Gyara, gyara, hadiri malafar duniya kan ɗaki sai an taru, rugun babban motsi, gonar sama mai wuya kai taki, sarki ɗan sarki, jikan sarki, uban sarakuna, ka iya ka huta, a gaida mai garin kawun tsulo.
Yaron malam.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yau ƙasan nake sha'awa.
Allah ya taimake ka, barka da zuwa.
Ya jama'a, ya ƙoƙari?
A jama'a alhamdulillah. Allah ya ƙara ma lafiya.
Yaya labarin kowa da kowa?
Ai ranka ya daɗe, gaba ɗaya garin nan kaf ranka ta kaf. Ana zaune lafiya, ana zaune cikin ƙoshin lafiya, an ci an sha ƙarƙashin jagorancinka. Amma Allah ya taimake ka, Allah ya baka yi wallahi, Allah ya ƙara ma lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙara ma basira da tunani da hangen nesa da ƙarfin ƙwarin gwiwar riƙe talakawanka. Raka daɗe, wani abu da na hango garin nan, zaman lafiya a garin nan yayi yawa. Mutane a garin nan suna zaune lafiya, zaman lafiya yayi yawa. Ranka daɗe, inda hali ya kamata a ce an rage zaman lafiyar nan. Ai ba zai yiwu a ce kana mai gari kana zaune lafiya, talakawa suna zaune lafiya ba. Ba daidai ba ne, ranka daɗe.
Wato Wato dole a zaɓi ɗaya.
An yi kai da kai kenan. Yawwa.
Ko dai su su zauna lafiya, ni kuma ina cikin tashin hankali.
Yawwa.
Ko kuma ni ina cikin zaman lafiya, su suna cikin tashin hankali, ko?
Eh, yawwa. To ai ranka daɗe, kai ka zauna lafiya a cikin talakawa a samu wasu.
Ina yaron malam.
Allah ya taimake ka.
Shi zaman lafiya da kwanciyar hankali duk abin nema ne, amma waje ɗaya zan yarda da kai. Daga lokacin da al'umma suka samu nutsuwa, to kai kuma a lokacin za su riƙa hangenka suna tunanin ya za su yi maka wani abu. To wannan shine zai sa kawai a ɗauke hankalinsu. So haka yanzu ya kake ganin za a ɗan yamutso wani abu?
Yawwa, to ai ranka ya daɗe. Ni na san yadda za a yi a hargitsa garin. Ya zama da zaman lafiya ya yi ƙaranci. Yawwa, ta bakin na Turawa aka ce divide and rule. Ka san sai an tada hankalin wasu. Alaikum salamu. Yawwa, sannu fa. Sannu sannu.
Bismillah. Allah ya taimake ka.
Eh, an gaishe ki. An gaishe ki.
Wannan wace ce kuma?
Ranka daɗe, Habiba ce. Matar Hadi. Hadi ɗan baƙi mai ƙaton baki.
To. Ah, Hadi mabocin zuwa wannan ƙasar kamar ko?
Eh, shi fa.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Damar ranka ya daɗe, wata 'yan matsala ce da take tafi da Tun da aka yi auren nan in ya ajiye buhun shinkafa da buhun dawa, buhun gero na masara haka.
To.
To daga wannan fa sai ɗan magi, sai ɗan gishiri, sai mai. Haka dai za mu ɗan daddafa a ci. Ni kuma da mace ce mai son ɗan lashe-lashe haka. Tun kafin mu yi auren nan na ce masa ni mace ce mai kwaɗayi. Muddin in ba zai ɗan rinƙa siya min abubuwa ina ɗan maƙulashe da su ba.
Kin ga Habiba, na gane zancen naki. Wannan ai ɗan iska, in banda ɗan iska ne, iskancin banza, ya za ka kawo mace to ci kwaikwaiwa ce?
Kin ma kawo kuka inda za a je miki haƙƙinki, ranka ya daɗe.
Za ka mata tsaba?
Bawan Allah nan ya cutar da ita.
Ya kawai ka kawo ka aje mace kamar wannan ka kawo tsaba.
Saboda Allah.
To tsuntsuwa ce? Kai.
Kuma ma dai abin da ranka ya daɗe, ai an yi ganganci haihuwa da damuna. Shi kansa Hadi, ranka ya daɗe. Ai idan ka duba auren yarinya ma kamar wannan ma ai laifi ne. Kuma ya kasa
Duba, duba, je ka nemo min shi.
To an gama.
Yana nan zai za ta same shi ko?
Yana nan yana.
Eh, an gama.
Nemo shi. Nemo shi. Kar ka sake ka zo nan ba tare da shi ba.
Ai duk inda yake na sani.
Hawa biyu. Me za a gaya hawa biyu? Ba shi yanzu za ki gani, amma kai duk abin da ke gana mai kar ki tausaya masa.
Yawwa, Hadi.
Haba yaron malam, haka kawai zaka shigo min cikin gida kai tsaye ba sallama? A nan ba haka ake ba, ya zaka shigo min irin wannan shigo sai ka ce ba a garin musulunci muke ba.
Eh, haka ne. Amma dai ka fahimci dai wanda ya shigo din. Ka san daga fada nake.
Daga fada
Kuma shi mai mulki ba ɗaya yake da talaka ba. A kowane lokaci abin da talaka zai a ce yayi ba daidai ba, mai mulki sai ya yayi daidai. To
Ba kowa akan doka yake dai ko? Kowa akan doka yake.
Kwarai da gaske.
To kaga doka ne ya tanadar da cewa in zaka shigo cikin mutum kai masa sallama. Ba kawai a ranka tsaro ka shigo cikin gidan mutane ba.
Haka ne. Masu dokan ne muka zo da kanmu.
Kuma da kake magana an faɗo ma gida, ai gidan matan aure inda da matan aure nan ake yin sallama a shigo. Ko a nemi izini a shigo. Nan kwa gida da shi da kango uwarsa ɗaya ubanku ɗaya. In kana takamar cewar kana da mata a gidan, yanzu baka da mata a gidan, tana ina? Matar tana wajen mu. Tana fada yanzu zancen da nake maka.
Tana wajen.
Kai ma na zo ne na tafi da kai, tana fada. Eh, tana ƙarƙashin
To amma ko da take fada ai sai a zo a yi min sallama daga waje, sai in fito in zirce ka a can.
Ashe ma ba mulkin.
Shi yasa kullum ƙoƙarin ku abu doka kuma ku kuke karya dokar.
Mu wuce. Yallaɓai ne yake son ganin ka. Ita mai ɗakin naka ce ke ƙarar ka.
Ni ba zan raina maganar magabata ba, zan je. Amma ni dai na san cewa in na je ba adalci za a yi min ba. Wannan ba adalci za a yi min ba.
Ayo kuma wannan.
Na riga na ji a jikina ne ba za a yi min adalci ba.
Ba za a yi ma adalci ba. Yadda fa kake gaya min magana tamfar fa yallaɓai ɗin kake gayawa. Yawwa.
Ni dai ba yallaɓai nake gaya ma magana ba.
Wakilin mai gari ne.
To ni kai nake gaya ma magana ba yallaɓai nake gaya ma magana ba.
A to kowa ya rena ni ai ya rena mai gari. Ni wakilin mai gari ne. Wuce mu je.
Mu je, na san ba za a yi min adalci ba Allah. Bari in daɗa jawo ƙofar ɗakin gida. Ba ni a cikina na ji ba za ku yi min adalci ba, wannan ba adalci ba ne.
Ai ba daidai ba ne.
In ba dan daraja na gaba ba kai ka isa ka tafi da ni yadda kake ɗin nan a rama kamar raguwar mayu.
An tafi da kai.
In ba dan daraja masarauta ba ka isa ka tafi da ni.
Zaka ja da mulki Zaka ja da mulki kenan.
Da kake a kyafa ɗin nan kamar Mulki ai ba mai sarauta.
Zaka ja da mulki kenan.
An kalansa na ma. Mun je.
Zaka ja da mulki ne?
Ina fa zan ja da mulki. Ina ba ka yau.
Allah ya gashi.
Saboda mu duk inda aka ce manya suna neman mu za mu zo. Saboda mun san cewa mulki shi ke sa a tankwara rijiya a sha ruwa ko ba guga. Amma ka inda ba don haka ba ka isa ka tabo da ni? Me kama da roron mayu?
Bayanin da
Allah ya baka ware. Allah ya taimake ka.
Ka gane wannan?
Mata ta ce fa. Habiba Loci ai.
To ana ɗauka ko a buge kake ne.
Na. Ai ko a buge mutum yake ai zai iya gane muharramarsa. Allah ya baka ware.
Hadi.
Allah ya baka ware.
Dabba ce ko mutum?
Mutum ce.
Kuma ba tsuntsuwa ba ko?
A ba tsuntsu ba ne.
To amma shine kake siyan tsaba. Kake kawo mata tsaba kawai ta ci tsaba.
Ranka ya daɗe fa, duk abin da aka gaya ma aka ɗora na akai a kansa fa nake ba. Wakili waliyi na ce min yayi in kula da ci da sha da tubatarwa da koyar da addini da ɗakin kwana. Wanne ta rasa ga ni ga ta ga ido na ga idon ta.
Bari in gaya ma, ta kawo kuka sai ta shekara. Wannan sai ta kusa shekara ba kawo nama a gidan an ci ba. Wannan kamata a ce duk sati ɗan akuyan nan dai ko babu komai ɗan akuya dai a ce ta cinye naman ɗan akuyan.
Ni nama ko na kaza duk ba nama ba ne. Amma na ɗauko naman gafiya na kawo mata ta nuna tafi ƙarfin ana. Har ka sasu sai sun yi ɗage.
Karya ce eh wannan da zaka kawo mata naman gafiya?
Ai ba karya kaɗai take ci ba.
Kuma sau nawa nan nake ganin ka a dandali tsire ma sai aje maka yanka 10 kai kai kaɗai matsaci. Kai.
Allah ya baka wani.
Duk ma mu aje wannan magana. To abin da nake so da kai.
Na'am.
Kita. Ma'ana igiyar auren ku nake so ka datse ta.
Na sake ki.
Saki nawa?
A'a.
Har da kuma ka'ida ba ka gane harabar zance ba.
Wani magana saki nawa ai mu ne za mu ce ga iya adadin magabatan na zuwa za mu ce saki kaza mata. Saboda haka daga yau wannan ba matarka bace ba. Tashi ka tafi.
Ke taso mu tafi.
Ina?
Ai ni na zata canjin dialogue ne. Ka ce in ce na ka sake in sake ta. Ka ce in ce ba a ra'ayin
Wai yaron malam wai aiki ka kenan?
Falan ma zagu.
Allah ma zago in ka zago zan zazzage ka. In zazzage ka. Goma ɗan yi nan. Kai ɗan yi nan mu ɗan barka da. Da wannan zaki na biyu da raba ni da auren koko. Ba raba ni da ita.
A kaga zo zo.
Ni kai na dai sai da na ta tunani anya a cikin hayyacin ka zan kai daɗe za ka faɗa haka.
Ai sai yanzu na gane namiji ne.
Yawa. Ina son ta.
Eh to masha Allah.
Ina son ta ai.
Ranka daɗe bara a ɗauko abin ko?
Eh da ko saboda ƙaran aka ɗauko ɗin ka gane ko babu komai sa fi jin daɗin zama da iyali.
Kai daɗe. Ban gane haka ba, ka danne ni kamar za a sake sabunta min shayi.
Ba shayi za a yi maka ba. Shayin ne zai daina aiki daga yau. Ina fatan ka
Kana nufin na taure na tinkiya na taure za a yi min dandake ni za a yi.
Cewa ne ka Sauke ka sauwaƙe mata.
Na sauwaƙe mata.
Abin ba sai ta kai ga a dan ya Rasulullahi, a haƙuri mura nike, gobe ko jibi za mu tashi insha Allah.
Ka sauke?
Dan Allah na sauke mata.
To a san ranka ko a an matsa maka?
A'a, ina fa zan faɗa haka. Shi ai bakin da baya kwata maye ne a san raina. Da bakina na faɗa. Godiya nake. Ai mura nike, gobe za mu tashi in Allah ya kai mu ko jibi.
Amma duk da haka ka sa takalmanka.
To.
Godiya nake. Godiya yake.
Eh, cikin yardan Ubangiji.
Ranka ya daɗe.
Ai akwai sama, to Allah ya sa sama su ce ba su gamsu ba. Za ka yi bayani. Godiya nake da kai daɗe.
Na Habiba.
Na'am mai gari.
Sai dai fa haƙuri fa. Kin san mu yanda abin yake. Yawwa. Saboda haka ki tafi gida ki je ki idda, kar ki gaya kowa, ki zo ki mana bayani.
Wannan hukuncin da aka yi ya min daɗi sosai.
Yawwa.
Dama ranka ya daɗe, akwai ni wannan auren da aka min, gaskiya auren dole aka yi min wallahi. Dama ba son shi nake yi.
Godiya nake. Godiya nake. Eh, godiya nake.
Ranka ya daɗe, daman akwai wani yaro Shafi'u ɗan gidan Liman. Na nan arewa da mu haka. Wallahi yaron nan daman yana so na, ina son shi ni ma sosai.
Iya?
Ka ga in na gama idda sai na zo sai a magana aure na da shi a nan.
Wai shi Shafi'u? Shi Shafi'u?
Eh, Shafi'u na nan arewa da mu.
Ka gane shi?
Na uban ba na san shi ba ma Shafi'u ba.
Gona.
To.
A hukunta shi.
An gama.
Za a hukunta shi. Ba dai Shafi'u ba ne?
Duk inda yake.
Za a hukunta shi, duk abin da aka yi kuma za ki ji. Tashi ki.
Wanda je har zan
Shafi'u. To ko dillali ne ka waje ya ce a saya aka sayar, ai a bashi wani abu. Sai da kika zo muka yi miki ƙoƙari kika samu kanki. Ka! Ai na so in zabga mata tsumagiyar nan wallahi, to sai tunanin kan in tsabga mata, in tsabga tunanina.
Da Allah saurara malama, ban gane matsa ba. Ai muhalli na kika shigo, ya kamata ki min sallama.
Na ce ka matsa min.
Ba zan matsa ba.
Hadi.
Ai ba don kin faɗa Hadi ba zan mamaki ba. Kaɗan ne daga cikin butulci irin naku. Na san inda ne ai ba ki isa ki faɗi Hadin ba. Amma yanzu in kin ce Hadin ma ba Hadin kika faɗa ba, daidai ne.
To ka bani guri.
In baki guri ki me?
In ɗebi kayana.
A nan da kayanki ne? A yaushe? A yanzu ko a da?
Kayana ban san da aka kawo ni. Daga gidanmu aka kawo ni da su, su zan na zo na ɗiba.
Sanda aka kawo ki gidana kin manta ne a buge ki aka kawo ki, daga ke ba sai halinki aka kawo ki gidan nan. Duk abin da na yake cikin ɗakin nan dama ni na ɗau alƙawarin cewa zan miki kuma na yi miki. Don haka ba abin da zaki ɗauka a cikin ɗakin nan.
Ka buɗe mun ƙofa ne.
Ba zan buɗe ba. Dan ma sa'a ma kika yi? Kin ci sa'an garin Kano garin musulunci ne? Garin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in wani gun ne wallahi tallahi da ba dan Kano ba ne zigidir zan miki.
Tambar.
Kwarai kuwa.
Mu zuba ni da kai dan halakka fa.
A zuba?
A zuba.
A zuba miki turmuɗin.
Hadi, ka fara hauka ne? Ka yi hauka ne?
Ni na kawo miki uzurin da yasa na ɗaga miki kafa, na ce ba dan ƙasar musulunci muke ciki ba da tambar zan miki. Kuma kina matsa zan aikata.
Na ga alamun giya hauka ka sha. Ka fara hauka.
Kalau niki. Kalau niki.
Ka fara Hadi, Ni ko zan maka hauka tun da bala'i kake.
Ai mu abun kunya. Ni ko
Ba ni da mutunci da ka ganni, na rantse da girman Allah ba mutunci ne da ni ba.
Duk rashin mutuncin ki baki kai ni ba, ni sai da nan da na tashi rashin mutuncin na ni har nishaɗi nake a rashin mutuncin. Nan da na nishaɗi nake jin rashin mutuncin, kasuwa na shiga ranan kasuwa, mutanen wannan ƙauyen sun zo na can sun zo na can sun zo, an zo cin kasuwa, kawai sai zuciya na ta raya min. Na nishaɗi kawai sai na ce zigidir zan yi, kuma ne zigidir na shiga cikin kasuwa. Na ci gaba da tafiya, kuma ina tafiya ina kwambo ina baki labari.
Ai, za ka iya tun da mun Na ruwana da zigidir.
Ke kanki din zan iya miki zigidir. Kina da ja ne? Kina da ja miki zigidir ɗin? Ashe ke karaman mare kunya ne. To in dai rashin kunya ne daga nan in na zuba a fafa, tafa, Agumalu, Marin Beach, yan gwari, to ina ne mu ba shiga mun yi abin nan din da za mu yi ba.
Eh, ranka daɗe, an isar da wannan saƙonnin.
To alhamdulillah.
Eh, an isar.
Abu kamar mu wasa kana gani dai da yake abu ne na Allah. Babu fa abin nan. Amma daga lokacin da aka zo aka tambaya sai gashi Allah daga baya ba daɗewa kuma ya kawo abu.
Dama ai al'amarin Allah kenan.
Ikon Allah.
Eh, al'amarin Allah kenan. Kamar ai yadda malamai suke faɗa a karatu, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighul amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara.
Allahu akbar.
To wanda duk ya dogara da Allah, Allah ya isar masa.
Gaskiya ne.
Kuma ko menene ka gani, to kaddara ce. Eh, haka Allah ya kaddarta. Kaga lokacin da aka zo da abun ai babu Abun.
To Babu. Babu.
Amma da ka amsa sai gashi Allah ya kawo abu cikin sauƙi, an kammala komai.
Ai Allah. Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Alhamdulillah.
Gaishe ka.
Wa kenan?
Haladu ne.
Haladu, Haladu.
Haladu ganin Hadi.
Ha? Dan wajen marigayi?
Kwarai fa.
To.
Ah, ga kamannin nan.
Iyo, a to alhamdulillah.
Ikon Allah.
San tunda kawai tasowa dai na ga mahaifin namu ya rasu.
Ayo, Allah, to nawa kake?
Kwarai kuwa.
Ina jin fa yana goye fa. Ina jin ai ya wuce wata 6 ne ma?
Yana shan nono. Bai ba kai ba.
Gani to. Ko Allah, to ya aka yi?
Ni ne na ga lokaci ya yi wanda ya kamata ni ma in san da rasu ba. Wannan ne komai da abin da mahaifi ya bari. Ka da abin da mahaifi ya bari gadon 'ya'ya ne. To ya hau kan komai yayi kane kane. Ko shi na ga lokaci ya yi wanda ya kamata ni ma in san da na dosa.
Shi Hadin ma'ana ya tattare duk haƙƙinka na gado.
Ko wani abu wani abin da sai dai kawai ya share ko dan ya gutsa wanda wani abu haka da ya kace abin.
Wato komai da ke gani lokaci ne. Kaga lokaci yayi da Haladu zai nemi haƙƙin da mahaifinsa ya mutu ya bar masa a hannun Abdulhadi.
Dan uwansa. Eh, gaskiya. Ka kuma ranka ya daɗe, yaron nan fa yayi hankali. Tunda har ya sanya kawo maganan nan.
A sosai.
Bai yi wani abu ba na matakin da za a ce ya yi mataki irin na ƙuruciya.
Sosai kuwa.
Yaro, Allah shi albarka.
Allah ya maka albarka. Kuma da na samu lokaci, duk yinda zan yi zan san yadda zan mu haɗu da shi Abdulhadi. Shi ɗan uwan naka za mu haɗu, za mu tattauna duk abin da muka kuma za ka ji.
Godiya nake, ranka ya daɗe.
Adalla.
Eh, Allah ya ma albarka.
Haladu, ana dinga sa tagiya, ka ji ko? Eh, ana dinga sa tagiya.
A to fa Allah ya kawo ba. Kaga Hadi ya shiga uku.
Ai ranka ya daɗe.
Dan na rantsa da Allah sai ya baya
Ranka ya daɗe, kai kake ganin uku ya shiga, ni ai gani ne ya shiga tara. Dama ai yayi rashin kunya a nan fada. To ya shiga tara.
Ba shi.
Kuma dama kaga maimakon tun a baya da kayi wani abu sai a ce ko da biyu. To yanzu gashi an samu gaba da duk abin da muka ga dama yi masa sai a yi masa.
Kuma haka ne.
Ai gaba ce ta samu.